Gimbiya, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim.
Kishatu ta kwashe ba, har da kuɗaɗenta wajen miliyan 2.600 da ta saka a saman akwatin sarƙar, kuma daga ƙasa. A yanzu bata sani ba ko zuga 'yan sandan aka yi, don so take ma ta yi waya da bokanta ya mata mummunan aiki a kan Kishatu, ya kuma yi aiki a kan Rashiƙan da bata san wanda ma ta fi tsana ba. A yanzu gani take da za ta ga Kishatu tsaf za ta kashe ta, ta yi gunduwa-gunduwa da naman jikinta. Idan ta tuna sarƙoƙinta, sai ta ƙara rushewa da kuka. Duk yacce ta so a bata waya hana ta suka yi. Sam ba ta son yaranta su san halin da take ciki da Rashiƙa, don ta san ko yaya ne sai sun san gaskiyar abin da ya haɗa su, wanda ita ba za ta so haka ba, don ba ta son yaranta su san ɓoyayyen halinta, bare Bashir. Da sa mata ido da ya yi, ya sa ta nemi wani ya sama masa aiki a Abuja. Ganin idan ta dage ba za ta kira su ba ta ci gaba da ɓoye musu, ba mai fitar da ita daga sel ɗin. Da magiya da komai ta samu aka ba ta wayar ta kira lambar Bashir. Yana ɗauka cikin kuka ta hau bashi labarin Rashiƙa ta kulle ta, yanzu wajen sati 2 kenan ko abinci ba ta ci. Daga yadda ta ji hankalin Bashir ya tashi ta san zai zo washegari kuwa sai gashi ya zo, shi da Kubura. Tana ganin su ta ƙara fashewa da kuka. Ta karkace ta rinƙa zuba musu ƙaryar ba abin da ta yi wa Rashiƙa, ta kulle ta. Su taimaka su je gidanta su roƙe ta ta zo ta sa a sake ta. Suna tafiya ta cinye abincin da suka kawo mata. Rabon da ta ci abinci mai kyau haka tun kafin a kulle ta. Tuni ta fara shaƙar iskar 'yanci. Tana hararo yacce za ta yi da Rashiƙa da Kishatu idan har ta taka ƙafar ta waje. Wajen ƙarfe 5 wani ɗan sanda ya fito da ita. Tana zuwa ta ga Rashiƙa a tsaye, Alhaji Wada a gefenta, ta mungun haɗarin. Sai Bashir da Kubura da ba za ta iya fassara irin kallon da suke mata ba. Tana zuwa Alhaji Wada ya fara magana cikin kaushin murya yana. Ba ƙaramin girgiza Kubura ta yi da na faɗa musu yacce Anty Ama ke bibiya ta da sharri ba, har yacce ta je gidan su Saratu, don kawai a kai mata rigata ta cutar da ni. Ban iya ba su labarin sirrin Anty Ama ba, don ina tsoron na fara maganar na ji shaƙa, don ni kaɗai na san azabar da na sha, banda ina da sauran kwana a gaba da ƙila na daɗe da mutuwa. Na yi mamaki da na ga Bashir na ta sakin murmushi, shi ban ga alamar ya wani girgiza kamar yacce Kubura da ke ta kwaɗa salati ta girgiza ba. Ni kuwa na ci gaba da magana. Ina da sirrinta da idan na ce zan tona wallahi sai ta ƙare rayuwarta a kulle, amma saboda ina ganin cewar jini na ce ita, haka na kasa tona mata asiri, don ina ganin kamar idan na tona sirrinta nawa na tona, abin kuma zai shafe ku, don ko fita ba za ku iya yi ba. Sai na ga Bashir ya saki murmushin da kamar ya fi kuka ciwo yana, Anty Rashiƙa, duk abin da za ki ce Momi ta yi ba zan yi mamaki ba, na san za ta aikata. Kuma wannan sirrin nan da kike faɗa ni ma na sani, wanda ina ga har gobe na bar sirrin a zuciyata ne, akan har na koma lahira ba zan taɓa nuna wa Momi na sani ba. Da biyu na ƙara nisantar ta, don ina jin ciwon abin da ta aikata da ni kaina na san ba yacce zan yi da ita ne. Na san Momi tana abubuwa marasa kyau, a wannan da ta yi ya munana. Ni kaina ina tsoron wata rana asirinta ya tonu, don na san zai shafe mu. Ina ga yanzu ba wanda bai san irin ƙazamar rayuwar da Momi ke yi ba. Har gobe 'yan uwanmu da muke uba ɗaya ba sa hulɗa da mu. Iya haƙƙinsu kawai da ta ɗauka mugun nauyi ne. Allah ya san ba wanda ya ɗauko halinta. Shi kansa Abbanmu ta zalunce shi, ta cutar da shi. Ban san me yasa Momi idonta ya rufe da neman duniya haka ba. Ban sani ba ko mantawa take za a mutu. Momi na da son kanta da yawa, don haka ban yi mamaki da kika ce tana son ganin bayanki akan kuɗi ba. Bashir kenan. Na san tunanin da kake daban da nawa sirrin ta da nake da shi, ba lallai shi kake nufi ba. Ina so ku gane, halin mahaifiyarku ne kar ku ga laifina don na kulle ta, don idan ba kulle tan aka yi ta kwana 2 a wajensu ba, ba na jin za ta taɓa bari na na sha iska. Ban san yanzu kuma ta inda za ta biyo min ba idan aka sake ta. Wai wane sirri kuke ta faɗa ne kun bar ni a duhu? Ku faɗa min don Allah. Kubura ta ce kamar za ta yi kuka. Bashir ya miƙe tsaye yana bari ya gani minti ɗaya. Muka fita wajen nan da aka saka rumfa muna zuwa na ga idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Sam ban kawo wai ya san Anty Ama ce ta kashe mahaifinsu ba. Duk tunanina haɗa maza da mata da take shine sirrinta. Da ya ce ya sani, sai ya fara magana yana, Anty Rashiƙa na san Momi ce ta kashe Abbanmu. A daren da ta kashe shi ni ma na farka zan yi fitsari. Kin san ɗakina na ta bayan ɗakin su ni ma na ga komai. Har gobe ina kukan abin da ta aikata Anty Rashiƙa.
Amma ko a fuska ban taɓa nuna mata na sani ba. Ko a yanzu ban kawo wai za ta iya sako ki a gaba ba, don na ga ke 'yar uwarta ce. Ashe ke ma ɗin baki tsira ba. Banda mahaifiyata ce ita da da kaina zan tona mata asirin kashe Abba da ta yi. Duk manyan abubuwan da ta aikata ina sane. Na sani, ba na iya magana ne kawai. Sakin baki ne ina kallon Bashir cikin mamaki, don ban taɓa kawowa ya san sirrinta ba, amma ta bakin nasa, ba yacce za a yi ya taɓa furtawa wani abin da ta aikata, don tamkar ya daɓa wa kansa wuƙa ne, tunda shi jininta ne. Har kuka sai da Bashir ya sha a wajen, ya nuna min su dai ba su yi dacen uwa ba, amma na yi haƙuri na sake ta. Idan ta fito zai fito ya nuna mata shi ya san sirrinta, don haka tun kafin duniya su gane irin abubuwan da take aikatawa, gwara ta rufa wa kanta asiri ta fita a harkata. Haƙuri sosai ya bani akan ko ban sake ta ba shi za ta yi ta damu. Ni dai har ga Allah fargabar sakinta nake, don ban san ta inda kuma za ta ɓullo min ba. Yaranta tamkar yarana nake jin su, duk da ban kai na haife su ba. Ganin Bashir na magiya ya sa na ce masa kar ya damu, zan yi wa Alhaji magana idan ya dawo. Muka koma ciki. Duk yadda Kubura ta so ta ji sirrinta da muke cewa mun sani, ba wanda ya mata maganar. Sai dai zama da na yi ina ƙara faɗa masa hatsarin da nake ciki a kan mahaifiyarsu. Su min shaida ko mai ya biyo baya ita ce. Suka rinƙa rantse min akan ba abin da za ta taɓa min. A haka suka ci abinci. Na kira Alhaji a waya, ya kuwa ce min ya kusa ƙarasowa gida. Ko da ya ƙaraso fat ɗina ya nufo, don ni ce da girki. Ban sani ba ko don gyaran da na sha yake rawar ƙafa a kaina. Ni dai na dawo daga rakiyarsa, na daina sawa a raina wai sai na fi Hafsa a zuciyarsa. Na riga da na san yacce yake min haka yake mata. Idan har Hafsa ta taka ƙafarta ta zo fat ɗina, to a ranar ita ce da girki. Amma da zarar na karɓi girki za ta ɗauke min wuta. Ko na je irin duba yara ko kai mata nima abin da na girka, sama-sama take kula ni. Ni kuwa ba abin da ya shafe ni. Ranar girki na sai dai zuciyarta ta fashe. Don shekaran jiya da za ta fita a girki, daga Alhaji ya zo fat ɗina da ya dawo daga masallaci, ya tarar da ni a falo ya zauna muka fara ɗan hira, sai ce masa ma nake ya tashi Hafsa na can na jiransa. Ai ban gama rufe baki ba sai jin sallamar ta na yi. Ta ci kwalliya tana ta baza ƙamshi. Ganin mu a kujera guda ya sa ta haɗa rai. Alhaji kuwa ya ce ta ƙaraso mana, wai sai ta kalle ni tana jakar Abla take nema, ta saka safarta a ciki za ta wanke musu yunifom ne. Ni kuwa na miƙe ina ai Abla ma ba su kawo jakar su fat ɗina ba. Kafin na ƙarasa bayani ma har ta fice, wanda a zahiri na san ba abin da ya kawo ta ba kenan. So take ta ga mai Alhaji yake a fat ɗina. Tana fita Alhaji ya miƙe yana bari ya je kafin a sille sa. Ni a yanzu na sauƙaƙa wa kaina, ba na wani ɗora wa kaina kishinta. Sai dai Alhaji ya yi abin da zai sosa min zuciya. Na ga kuma yanzu kamar ya gane, yana iya ƙoƙarinsa wajen kiyayewa. Ko a yanzu ma ba ta nan. Tun jiya da na karɓi girki ta ɗauke min wuta, ba kuma ta faɗa min ga inda za ta je ba. Ni kam a yanzu ma tension ɗin da nake ciki akan Anty Ama shi ne a gabana, ba Alhaji ba. Dan da a ce Alhaji na gabana wallahi sai na saka mata hawan jini. Na daina ma damuwa da wai na fita a wajen Alhaji, dan idan ka biye sa ma sai ya haukata ka, ka ɗauka kai kaɗai ne. Kamar yacce na lura, kamar ya haukata Hafsa, a ɗan kwana biyun nan ne ma na ga baya rawar ƙafar zuwa wajenta.
Ko da Alhaji ya ƙaraso cikin fara'a ya amsa gaisuwar su Bashir, don ya san su tun a lokacin da yake zuwa wajena zance, yakan yi musu ma alheri. Sai da na kawo masa ruwa mai sanyi ya sha kafin na fara yi masa bayanin abin da ke tafe da su Bashir, take na ga ya haɗa rai. Na ci gaba da magana ina, Alhaji don haka mu je ka sa hannu a sake ta ba don halinta ba, sai don su Bashir da su ma yarana ne. Sai dai kafin a sake ta a yi mata gargaɗi, ta fita a harkata, yaranta su ma za su yi mana shaida. Bashir ya karɓe da, Alhaji a yi haƙuri mun san ta yi ba daidai ba, insha Allah ba za ta ƙara shiga harkar Anty Rashiƙa ba. Ba wai ba za a sake ta ba ne Bashir, ka gane, mahaifiyarku tana da bala'in matsala, ba ta jin girmanta sam, wai akan kuɗi ta sako Rashiƙa a gaba, take son ta ga bayanta. Ka san har 'yan daba ta kawo gidan nan don a watsa mata acid, duk don ta daina ba ta kuɗin da ba ajiya ta ba ta ba.
Shi kenan don ta yi silar aurena da ita sai da maida mu bankinta. Ni duk tsawon lokacin nan ban san abin da ke faruwa ba. Sai daga baya da Rashiƙa ta gaji da tatsar da take yi mata, ta fito ta yi min magana. Siyar min da Rashiƙa ta yi da za tana karɓar kuɗaɗe a hannunta, yo ko siyar min da ita ta yi, ai ya ci a ce mun gama biyanta. A gaskiya banda Rashiƙa ta dage wallahi ban yi niyyar a sake ta a yanzu ba, har sai ta shiga hankalinta. Bari na yi wanka na ci abinci mu je. Amma fa ku sani, wallahi idan ta ƙara shiga harkar ta idan na kulle ta wallahi ban ga wanda ya isa ya fito da ita ba. Insha Allah ba za ta sake shiga harkar ta ba Alhaji, cewar Bashir. Alhaji kuwa ya miƙe ya shige ɗaki, na tashi na bi shi a baya. Sai da na haɗa masa ruwan wanka na fito na haɗa abincinsa a tire, na kai masa ɗaki. Yana ci yana mitar sakin Anty Ama da zai yi, don sai na ga ma ya fi ni ɗaukar zafin ma. Sai da ya shirya ya ce ni ma na shirya mu tafi. Doguwar rigar da ya siyo min jiya na saka, a faɗarsa ya ji daɗi na jiya, shi ya sa ya siyo min. Yadda maganarsa ta shiga kunnena na dama haka ya fita ta hagu. Don Alhaji fileya ne, na daina yarda da maganarsa. Na san idan ya koma wajen Hafsa abin da zai ce mata kenan, shi ya sa ko kaɗan ba na saka kishinta yanzu a raina. Ash ce doguwar rigar, sai duwatsun da ke ta walwali, 60,000 kuɗinta, ta bala'in yi min kyau. Don Alhaji sai kallo na yake yi, don ɗas ya min a jiki. Na yi fakin tare da naɗe mayafin ya dai rufe ƙirjina, sai na fito kamar wata Balarabiya. Yadda na ga Alhaji na kallo na ya sa na fito daga ɗakin, don zai iya jawo ni, na san halinsa, ko ɗan gajiyar nan ma ba ya yi. Tare muka jero muka fito, su Bashir kuwa sun daɗe da isa wajen motarsu, har sun fita waje. Alhaji na ƙoƙarin shiga mota, motar Hafsa ta shigo gidan. Ina ga satin da ya wuce Alhaji ya siyo mata motar, ban kuma damu ba, don nawa motocin sun kai uku. Kamar na san za a rina don da ta sauko daga motar haɗa rai ta yi. Ni kuwa na saki murmushi, don na san ganina da Alhaji ya saka ta haɗa ran. Alhaji kuwa ya shige cikin mota, ni kuma na tsaya ina jiran fitowarta. Ko da ya fito ɗauke kanta ta yi kamar bata ga Alhaji ba, kamar yacce shi ma na ga ya kau da kansa. Take na gane ƙila faɗa suke. Tana ƙarasowa na ce kin dawo, mu kuma za mu fita. Ina za ku je haka? Barka zai kai ni gidan ƙawata. Ok ya yi, sai kun dawo. Daga haka ta galla motar Alhaji harara ta wuce. Ni kuwa na saki murmushi na zagaya na buɗe motar na hau, don ba yadda zan ce mata station za mu je. Ko da muka ɗau hanya ba mu gama barin ma layin ba na ga wayar Alhaji ta kawo haske. Sai na ga saƙo ne ya shigo. Alhaji bai lura ba ma. Ni kuwa na ɗauki wayar, sai na ga message ne daga uwar gida, don haka ya yi mata saving. Ni kuwa da Gimbiya ne, yanzu ya maida sunana Ummu Imran. Ban damu ba, don na san ƙila don Hafsa ya canza sunan nawa. Ban buɗe message ɗin ba don kar Alhaji ya gane, buɗe saƙon na yi. Sai na zuƙo sikirin ɗin kamar zan kunna data, na hau karanta abin da ta rubuto. Wato Alhaji ban ma ishe ka kallo ba saboda kana tsoron ka yi min magana matarka ta yi fushi da kai. Yau ma baka tashi leƙo ni ba sai da za ka fita. Anya lamarinka da adalci kuwa? Iya message ɗin da ta turo kenan. Ni kuwa na sake sakin murmushi na maida wayar na ajiye. Ni mamaki ma take bani. Idan duk abin da za mu yi za ta saka wa ido, ai kuwa ta ɗaura aure da hawan jini. Ko da muka isa station ɗin sai gabana ya hau faɗuwa. Dan da gaske a yanzu tsoron Anty Ama nake. Ana fito da ita na ga ta bi ta firgice kamar ba ita ba, ta bi ta fita a hayyacinta, ga wani irin baƙi da ta yi, kayanta ya yi duƙun-duƙun. Alhaji kuwa cikin haɗa rai ya fara magana yana, kin ci albarkacin yaranki don wallahi ban yi niyyar sakin ki ba yanzu. Ki fita a harkar Rashiƙa, babu ke babu ita. Ga cek, ki rubuta iya adadin kuɗin da kike so daga wajenta ki fita a harkar ta gaba ɗaya. Tunda ke imanin ki shine kuɗi. Har akan an daina baki kuɗi ki rinƙa farautar ranta. Ai lokacin da na nemi aurenta baki ce min siyar min da ita kika yi ba. Anty Ama kuwa kallon Alhaji kawai take yi, idon ta jajir. Yaranta ma sai wani irin kallo suke mata. Faɗar ta fita a harkar Rashiƙa ya sa ta kasa haƙuri tana, Alhaji ta ya za ka raba ni da 'yar uwata jini na? Kar ka manta kai mijinta ne, ni kuma ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan zancen na rubuta adadin kuɗin da nake so bai taso ba. Ba abin da zan yi da kuɗinka. Rashiƙa wulaƙanta ni take yi don ta ga tana da kuɗi. Abin da ya haɗa ni da ita kenan ba wani abu ba. Amma tunda ita ma so take na fita daga rayuwarta, insha Allah zan fita. Don na ga ba laifi ba ne don na yi hulɗa da ita, tunda ba ni da sama da ita.
Ko yarana za su yi shaidar yacce na ƙaunace ta. Ki daina ƙarya, Anty Ama, dan da kina ƙaunata ba yacce za ki haɗa mijina da Kishat ki ce ya sake ni ki aura masa ita. Da kina ƙaunata ba yacce za ki ci ɗamara wajen son ganin bayana har kina saka 'yar aikina ta ɗauko miki rigata. Laifi ɗaya na yi miki, akan na ce na gaji da baki kuɗin da ba ajiya kika bani ba. Kin fi so na yi ta wanko Alhaji ina kawo miki kuɗi, don kawai kin yi silar aurena da shi. Wulaƙanci ba halina ba ne, bango kika kai ni, na kuma gaji. Kuɗin nan dai idan ba ajiya kika bani ba kya haƙura ki shafa min lafiya. A yanzu Alhaji da yaranki sun min shaida. 'Yan sanda ma ga mu a gabansu sun yi min shaida. Ki fita a harkata, ko ciwon kai ne na san ke ce. Dan na gama sanin ki kamar yunwar cikina. Ba kya saka abu a gaba ba tare da kin ga ƙarshensa ba. Ni kuwa da izinin Allah ba za ki taɓa cin galaba a kaina ba.
Anty Ama na ƙoƙarin magana ɗan sandan da kes ɗin ke hannunsa ya daka mata tsawa yana, "Kin dai ji abin da ta ce, ko ba ki ji ba? Idan tuntuɓe ma ta yi har gida zan saka a zo a kama ki, tunda kin sha alwashin sai kin ga bayanta. Ni ga ma cek nan, ta rubuta iya adadin kuɗin da take so ta fita a harkar Rashiƙa, don ina ta faɗa ne saboda gaba wallahi. Idan ta ƙara shiga harkar matata zan ba ta mamaki ne. Yanzu adalcin da za ka min Alhaji shi ne, ka ga ka raba ni da 'yar uwata. Alhaji, kar ka manta fa uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ai ko gware kuka yi tunda akan kuɗi kike neman rayuwata ai kin zama maƙiyarta. Don haka ba ke ba, ita yaranki ma na ce su yi mana shaida." Ni tsabar mamakin makircin Anty Ama da ta saka kuka kasa magana ne. Tana kuka ta saka hannu akan ta yarda za ta fita a harkata, kuma idan wani abu ya biyo baya ta yarda a kama ta. Ni kuwa sai ƙara jaddada wa 'yan sandan nake akan su ja mata kunne don na san wace ce ita. Ko da muka fito gaba ɗaya wajen motar Alhaji muka nufa, Bashir ya yi ta yi mana godiya, na ce ba komai. Anty Ama kuwa da ke tsaye a wajen motar Bashir wani irin kallo take min na tsananin ƙiyayya. Na san dama duk ƙananan kukan da ta yi na dirama ne. Ni kuwa na kasa haƙuri na nufi wajen da take tsaye. Alhaji na ta ƙwalla min kira ban ko juya ba har sai da na isa wajenta. Na tsaya a gabanta ina, "Insha Allahu ba za ki taɓa nasara a kaina ba, ba za ki taɓa ganin bayana ba. Allah zai ta ɗora ni a kanki, yana kare ni daga sharrinki. Kin yi asirin da na kasa bankaɗe sirrinki. Amma ki sani, ni ma ba zama zan yi na zuba miki ido ba. Duk ta inda kika biyo min daidai nake da ke, don haka gwara ma ki yarda makamanki." Tam shi kenan, mu zuba mu gani. Don kulle ni da kika yi ke da mijinki tamkar kun zugo ni ne. Ki shirya tarbar bala'in da zan jefo miki. Duk da na tsorata ban nuna ɗar ba, yacce na ga ta yi saurin yin shiru ya sa na waiga. Sai na ga Bashir ne a bayana. Ya zuba mata ido ransa a mugun ɓace. Ina ƙoƙarin magana ya dakatar da ni yana, "Na ji komai Anty Rashiƙa, ba abin da za ta iya yi miki da izinin Allah. Idan kuma ta yi ni ne farkon shige miki a gaba wajen shaida. Bashir, a hayyacinka kake kuwa?" Anty Ama ta ce tana kallon sa. Ni kuwa ganin Alhaji ya nufo wajen da nake tsaye ya sa na nufi wajensa. Ko da ya tambaye ni mai nake yi ce masa na yi ya share kawai. Na hau motar sai ya ja muka tafi. Anty Ama ido ta zuba wa Bashir da ke mata wani irin kallo. Tana, "Bashir, ni kake cewa za ka yi wa wata shaida? Momi, ko kin san na san ke ce kika kashe Abba?" Kamar ya kwaɗa mata guduma haka ta ji ta dafa ƙirjinta. Tana mamakin yacce aka yi ya sani, don ta san ƙaryar Rashiƙa ta iya faɗa wa wani sirrinta. Bashir cikin ɓacin rai ya fara magana yana, Hafsa. Wayar ta riƙe hannunta zuciyarta na tafasa da watsar da ita da Alhaji ya yi, ba tare da ya kalle ta ba. Ta ɗauka ko reply zai yi mata amma bai mata ba. Haka ta watsar da kayan matan da ta karɓo a tsakiyar ɗakin. Sam ta kasa gane inda Alhaji ya sa a gaba. Sai ta ɗauka ta fara samun kansa sai ta ga ya sake canza mata. Har yanzu mamaki take yadda aka yi Rashiƙa ta ji wayar da suka yi akan zai fara zuwa part ɗinta. Dan Alhaji Wada bai leƙo ta a ranar da ya ce zai zo ɗin ba. Tana ta mamaki, mai ya hana shi zuwa? Duk da ita ma ba za ta yarda a shiga haƙƙin Rashiƙa ba, amma ta so ya zo ya ga irin kwalliyar da ta zuba da ƙamshin da ke tashi a jikinta. Yaba mata da yake kwana biyu akan jin daɗinta da yake ba ƙaramin daɗi yake mata ba, don har sabuwar mota ya gwangwaje ta da ita. Bai tsaya iya nan ba, don har kyautar kuɗi ya yi mata mai yawa, akan ta ƙara siyan turaren da ya ji tana amfani da shi, don har turaren boxer ɗinsa ta siya take shafe masa inners ɗinsa kafin ya sa ta. Wajen ƙamshi kam ya yaba.
Gyaran ma ya yaba,
Don tuni ta rinƙa kwasar lectures ɗin da ake yi a group ɗin mai gyaran jikin da ba laifi, tana bala'in ƙaruwa. Don a kan dole ma ta manta ganin da ta masa da Kishatu, ta sauko ta ƙara tallafarsa. Don da ta kai kukanta ma wajen mai gyaran jikin gargaɗi ta mata, a kan kar ta sake ta ba da fuskar da kishiyarta za ta gane suna faɗa, a gaban kishiyarta ta nuna kamar su haɗiye juna.